Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Asma'u Muhammad. Daga jam'iyyar Tilbirni, na wakilci jam'iyyar Tilbirni. Duk da dai ba an zauna da ni aka yi wannan abin da ake ci a kawo ba, amma ina da issue da zan faɗa wanda zai taimaka mana. Ba wa'innan kawai shine damuwan ba, akwai damuwa na 'yan uwanmu, ƙannan iyaye marasa tarbiyya wanda suke taɓa 'ya'yan 'yan uwansu. Muna da su a cikin society ɗinmu. Ƙannan uwa wanda suke tare da 'yar uwansu, 'ya'yan 'yan uwansu suna taɓa 'ya'yansu. Wannan babban al'amari ne, ya ban tsoro, ya ban damuwa, ya ban tashin hankali. Don Allah mu kula da 'yan uwanmu, uwa ɗaya, kar ki ga uwanku ɗaya ubanku ɗaya da shi, ki ɗauka halinku ɗaya ne da shi. Ba hali ɗaya ba ne, sai dai kawai in ya ji tsoron Allah. Amma in bayi da jin tsoron Allah zai iya kwanciya da yanki baki sani ba. Sannan kar ki ga ƙanin baba, uwa ɗaya uba ɗaya ko baba ɗaya, da ainihin uban da ya haifi kika haifi da shi, ki sake masa. Wallahi zai iya, in dai ba tsoron Allah ba ne, zai iya amfani da 'yar ƙanwan, 'yar wansa ko ƙanwansa. Wannan ba labari ba ne. Na ga waɗannan abubuwa guda biyu ne. Saboda haka shawaran da aka shine wanda da ya kamata mu sa ido akan al'amarin wannan riko da Allah ya bamu da 'yan uwanmu, mu gane su waye 'yan uwanmu, waye tarbiyyarsu da ɗabi'unsu da halinsu. Kar mu sake ma 'ya'yanmu, kar mu sake, in maza in mata ne muka ga suna da irin wannan ɗabi'a, to mu kawo da 'ya'yanmu da jikinsu don kar su rabe su. Wannan shine nake son in ji hankalin wannan zama. Sannan na ɗaya daga cikin abubuwa wanda suke kun san shi ba ba a sani ba ne, amma dai a daɗa ƙarawa, direbobi da masu gadi, kada a sake ma yara ƙanana suna zuwa bakin ƙofar gida suna ɗaukar su suna musu wasa, a ce ya fi saba da ita. Ko in yayi kuka yaro, ƙaramin yaro in yayi kuka, a ce baba mai gadi a kai shi wajen baba mai gadi yana ɗan bashi sweet. To wallahi shi ma akwai matsaloli masu dama. Wannan ma a kula da shi sosai kuma a sa shi a cikin ajandan da Allah zai taimake mu akan al'amari. Shaye-shaye na maza da mata. Ni ɗin nan kamar yadda wannan ta faɗa sai na ji kamar da ni take yi. Wallahi na gode wa Allah, na gode wa musulunci da 'yan uwa musulmi da ƙungiya wanda mu muka fito a ciki. Mun gode wa Allah domin yaro na ya samu kansa cikin wani irin yanayi, ni ma na samu kaina cikin wani wanda duk garin nan ba zan ce wata uwa ba ta taɓa samu ba, amma ni ne kaɗai na fito na samu wannan matsala, wanda kuma 'yan uwana suka yi ca a kaina, suka taya ni da addu'a, suka taya ni da dukiyarsu, suka taya ni tarbiyyar yaron. Yanzu yaransa huɗu, wanda suka biya mun kuɗi aka kai shi can Kaduna hypertension, aka je aka zaunar da shi shekara 3. Na fito na gaya musu, na ce ga halin da yaro yake ciki, ba sun gani. Alhamdulillah, ina gode wa Allah, ina gode ma 'yan uwa musulmi, ba babu bane da akwai. Har yau ɗin nan ina cikin jarabawan yara, kuma ba na jin kunyan faɗa ma 'yan uwana, ku taya ni da addu'a, wane da wance sun samu kansu cikin wani yanayi, dan Allah a taya ni da addu'a. Kuma ina ganin tasirin addu'an 'yan uwana musulmai, ina ganin kuma kuɗinsu da suka tara suke son su taimaki addinin musulunci ya yi tasiri a jikina, ya yi tasiri a jikin yarana. Saboda haka ina fata kamar yadda malama ta faɗa cewa su sukan je su faɗa a zo a musu, to ni ma an yi min kuma na ga tarihin, na ga al'amarinsa. Ubangiji Allah ya taimaka ma wannan ƙungiyoyinmu duka gabaki ɗaya, kuma mu sa 'yan uwanmu cikin addu'a. Dole ne mu yi musu addu'a. Duk wanda ya samu kansa cikin wani irin yanayi, to za mu masa addu'a, Allah Ubangiji ya sauwaƙa masa. Muna roƙon Allah ya ainihin ɗaukar, ya saukar mana da nutsuwa, ya saukar mana da ainihin taimakonsa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Malama Asma'u, Allah ya saka da alkhairi. Ta ba ta nata guduma kuma ta gaya mana ita ma halin da ta samu kanta a ciki, wanda duk ba wanda ya tsira daga irin wannan ciki mai haife-haife. Allah ka sa mu haifo alkhairi. Sai wacce za ta fito na gaba akwai Khadija Umar daga Madarasatul S Janna ne ko? Yawwa.
Tana nan ko? Ta zo ta ba mu nata presentation ɗin, ta ƙirgo mana matsaloli da abubuwan da ya kamata a yi insha Allah. Dai hankali a nan, wallahi yana zamarwa, kar a ga gayu a ƙasa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko dai ‘yan uwana mata, abin da nake so na ba da shawari shine, na farko dai mu ji tsoron Allah mu ma iyaye mata. Har ga Allah, wani sa'in mafi akasari ma laifinmu ne, don wasu iyayen suna ganin ‘ya'yan suna abin da ba daidai ba, musamman ma kamar misali anguwanmu da ina ga tafi kowace anguwa ma a cikin garin Bauchi lalacewa, Gwallagan Mayaƙi. Har ga Allah, yaro ne da aka ga ko kuma matashiya tana da saurayi ko kuma yaro ya yi noma ya samu alheri, abun ya saya abin da zai amfane shi, iyayen suna gani sai dai a bar shi ya sayi kayan kiɗe-kiɗe ko waya ko kuma MP, yana tafiya yana rawa yana kuma jin waƙa, wanda wannan abun bai dace ba. Bai kamata iyaye suna ganin 'ya'yansu suna wannan abun kuma suna bari ba. Don wata akwai wata maƙwabciyarmu ma har tana nuna wannan abun kamar abun alfahari ne. Yau ɗanta ya yi noma, ya samu abun alheri, ya siyar, gashi yana abun da ransa yake so. Kamar ya samu sana'an yi ne wannan ɗin, tunda ai ba sata ya yi ba, ya nema ne da guminsa ya samu, kuma abin da yake ba daidai ba yana tafiyar da shi ta hanyar da bai dace ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Madarasatu Sabilil Janna.
Madarasatu Sabilil Janna a wani anguwa? A Gwallagan Mayaƙi. Ta gaya mana matsalolin da suke fuskanta. Ina fatan sakatariyar za su ɗauka, saboda idan mun zo kan irin waɗannan matsaloli mu san inda za mu dosa. Mun san a nan ne problem ɗin abu kaza ya fi yawa a wajen. Sai mu je mu ga wani irin gudunmawa za mu bayar wa al'ummar wajen insha Allahu. Allah ya yassare mana. Sai what? Kamar yadda aka faɗa, za mu kira kaman ƙungiyoyi uku ya su zo nan su zauna, in wacce ta gama kawai sai wannan ta tashi ta yi hakan nan saboda abin ya mana sauri. Sai wacce za ta fito na gaba akwai Hauwa'u Usman, Aliyu bin Abi Talib, ko? Aliyu bin Abi Talib Quarters. Tana nan? Then kafin ta gama zan kira Halima Hassan, MSJ, Gwallagan Mayaƙa. Ko shine wanda ta gama yanzu? Masallaci ɗaya ne ko? Ok, to shikenan. Eh, amma dai anguwa ɗaya ne ko? Masallaci ɗaya ne. Na? Ok, tana nan ita wannan ɗin da na kira yanzu? Na? To ta fito. Halima Hassan ɗin tana nan ina? Ai masallacin ɗaya ne? Kar da Allah ku bar shi to, tunda idan dai akwai ƙarin bayani, akwai lokacin da da ba da lokaci wanda za su yi ƙarin bayani akan abin da ba faɗa ba a wajensu. Akwai lokacin wannan. Sai Habiba Muhammad MSSN tana da wakili yadda za ta yi bayani? To, zauna kusa. Then bari mu kira ɗaya kuma ita ma ta zo ta zauna, Ibadur Rahman. Ina wakiliyar Ibadur Rahman? Okay.